Kamata idan mutum ya girma isan ya girma. Kuma ina so in sani, idan fa tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, to fa jaki fa ba zai ji kunyar rangada tsoho da ƙasa ba. Na farko, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya girme ka. Na biyu, ya fi ka ilimin addini. Na uku, ya fi ka ilimin zamani. Siniyan ka ne a aikin gwamnati, da haka ba ta inda bai fi ka ba. Ku dinka kallonsa kana faɗa masa maganganu, to ka sani fa yana da 'ya'ya irin mu waɗanda ba fa za mu ƙyale ba.
To amma aka ce wai turran gini turran zane, ka kalli irin abubuwa da ya masa a baya da ya ringa bashi damammaki, duk ko ba za ku kalli wannan a matsayin dalilan da yasa da ya janye daga jikinsa?
Ai halayya ce take bin mutum. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shine kadai i fara barin Rabiu Musa Kwankwaso ba. Yau ina su Yusuf Bello Dambatta, yau ina su Dr. Dangwani, ina su Rabiu Suleiman Bichi, duk wa'annan za a ce Rabiu Musa Kwankwaso shine ifi su gaskiya suka bashi? Ko barin gaya maka, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine siniyan Rabiu Musa Kwankwaso, domin ko a baya a gidan Muhammadu Abubakar Rimi duniya ta sani cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ici zaɓen cikin gida. Wa'anda suka yi abin da suka yi suna nan, hatta Kawu Sumaila da ike ta magana yana bani mamaki, domin mu mun zauna tare da shi kuma a gunsa muka kwankwaɗa aƙida ta rigima da ɗabi'un Rabiu Musa Kwankwaso, domin shi ya fara gaya mana aibin bin Rabiu Musa Kwankwaso.
Amma shi mai laifinsa, tun da magana yake akan kallon da kuke yi wa masarauta, wanda su suke ganin cewar su suka yi wa masarauta ta goma.
To ai shi ya faɗa lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, muka ce za su rusa masarautu idan sun samu dama. Shi ya fara cewa yana nan a cikin gwamnatin, ya za a yi haka ta faru? Yanzu da ya gano cewa aƙidinsu ne, gashi yana ƙoƙarin sauɗe, mutane suna sauraron sa. Shi mutum ne da ake masa kallon mai ilimin addini, bai kamata a rinka samun kwangwabakon baya ba. Kuma kar a manta, ni a kunne na na sha ji mai girma Kawu Sumaila yana magana ina cewa Kabiru Gaya ya bashi kunya, shi da hali irin na Kabiru Gaya gare haƙura akan buƙatarsa, ba zai sa jan hula domin bata cikin zuciyarsa saboda ya biyayya yi buƙata. Yau kuma a ce yau mai girma Kawu Sumaila kai kake kare Rabiu Musa Kwankwaso bayan duk aibata aƙidinsa da kasha kake mana huɗu ba a kai. Wallahi duk wanda ya ce zai taɓa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu zai zo itara.